Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 35. Cikin bedroom ɗin da ta nufa ta je za ta sanar wa Ahmad. Ko me ta tuna kuma? Oho, sai ta koma ta zauna tana nazari. Sosai abin yi wa Raliya ciwo. Ko da Ahmad ya fito ganin me ya tsare ta, kamar za ta faɗa masa sai kuma ta yi shiru. Shi kuwa bai san me yake faruwa ba sai jan ta ya sa kuma bedroom ɗinta don yana tare da begenta. Bangaren Saifuddin kuwa kwata-kwata bai ma bi ta kan Zaliha ba. Yana fitowa daga wanka kwanciya kawai yayi, san baya so ya je gare ta har ma ya ga abin da zai raba sa da nutsuwarsa. Dan shi kaɗai san irin azabar da ya sha jiya. Saboda haka baya sake fatan shan wata azabar kalar wannan. Kasancewa a gajiye yake hakan yasa yana kwanciya bacci ya ɗauke sa. Zaliha kuwa gaba ɗaya ta takura akan kujerar da take kwance. San kujerar bata da daɗin kwanciya bare daɗin bacci. Cikin mintuna ƙalilan har jikinta ya some mata ciwo. Ga wani irin masifaffen sanyi da ke busawa cikin gadin ɗin. Mutsutsuga jikinta kawai take yi, sosai take jin wuyanta ya ƙaye, amma kuma bata da wani zaɓi wanda ya wuce yin haƙurin kwana a wajen. A takura haka bacci ɓarawo ya samu nasarar ɗaukar ta. Kiran sallah asuba fara da ake yi ratsa jikin shi ya bashi lokacin sallah yayi. A hankali ya buɗe idanunsa. Ɗan miƙa ya tare da haɗawa da salati a zuciyarsa, dan ya tashi zaune. Keken sai ya jawo tare da hawa kansa. Cikin nutsuwa da ɗan sauran kasalar bacci ya kai kansa ban ɗaki. Wanka ya tare da ɗauro alwala, kai tsaye fice daga ɓangaren nasa. Har ya ƙarasa jikin ƙofar Zalihan sai kuma wani tunani ya zo masa. Take fasa shiga ta da ita da ya niyya, sai ya ƙwanƙwasa mata ƙofar kana ya juya ya tafi, kai tsaye ya wuce masallaci. Zaliha ko dama gaba ɗaya bata yi wani isasshen bacci ba, dan sanyi ne a wajen sosai. Jin motsin alamar cewa ya tafi masallaci yasa ta tashi zaune. Cikin sauri ta ɗauki bargon da fulo ɗinta, a hanzarce ta nufi ƙofar falon nata. A daidai lokacin Ahmad ya fito daga ɓangaren sa don zuwa masallaci. Idanunsa ne suka gane masa Zaliha. Fuskarsa ɗauke da ɗan mamaki ya bi ta da kallo. Ganin fitowarta daga cikin gadin gashi hannunta riƙe da bargo da kuma fulo. Alamun nan ta kwana kenan ya sanya shi girgiza kansa. Cikin ransa ya ce, Allah ya shirye ki. Ai dama mai hali baya fasa halinsa, sai dai in ba a zauna ba. Kuma dai duk tsaurin wayan amarya wallahi sai an sha manta. An ci sadaki an siɗe, ki dai gama ɓoye ɓoyenki. Nan ya wuce masallaci. Ita kuwa Zaliha sun san bata maga Ahmad ɗin ba, kai tsaye ɗakin ta ta wuce. Cikin hanzari ta soma rage kayan jikinta, ruwan ɗumi ta haɗa inda ta yi wanka. Tana fitowa daga wankan ta zana wata farar jallabiya mai kyau, hijab ta sanya tare da ta da sallah. Ko da ta idar da sallah bata tashi da kan sallah ba sai da ta yi azkar. Ba ita tarbiyyar Qur'anin ba sai da ta gari ya dan soma yin haske. Wasu bedroom slippers masu kyau ta zura a kafafunta, inda ta sake feshe jikinta da turare mai daɗin kamshi. Ko da ta fito daga ɓangaren nasu kai tsaye faɗin Ummi ta nufa. Haka dai zaman ya ci gaba da gudana har tsawon kwanaki. Kullum in gari ya waye, Zaliha na idar da sallah za ta je ta gaida Ummi a mutunce. Lokuta da dama takan samu Saifuddin a wurin Ummi, amma tsakaninta da shi sai harare-harare da murguɗa baki. Tana son kowa na gidan yayin da su ma duk suke matuƙar santa, musamman Raliya da takan je har ɗakin Zaliha su ɗan yi hira. Dan ita ce mata taya ta shirya tarin akwatunan kayan aurenta da kimtsa mata duk abin da za ta buƙata a durowa. Sauran akwatunan suka kai su ɗaya ɗakin. Hayatu din dama akwai sabuwa tsakaninsu. Haushinta da ya kan cewa da ta yi ba ta son hamman shi. Yanzu babu shi, tun da yana ga ta yarda da auren ta zauna lafiya da shi. Tana matuƙar girmama Ummi, wanda hakan ya sama mata soyayya a idanunsu. Tana mutunta Ahmad a cewa ta mai sunan yayinta ne, dan yaya ma take kiran shi. Tun tana gaida shi na amsawa a yanzu har ya fara dan sassautawa. Har yau kuma a waje take kwana cikin gadin. Wannan abu shine sa Ahmad yake matuƙar jin bakin cikin ta. Shi kuwa Saifuddin da fari bai san bata kwana a ɗakin sa ba, dan baya shiga kuma da safe yana ganin ta a wurin ummin shi. To tun shekaran jiya da daddare da ya ankara bata a ɗakin, ya dudduba ko ina a cikin faɗin nata babu ita babu dalilin ta. Falon shi ya koma, wayar shi ya ɗauka tare da yin maganar zuciya. To ina take zuwa ta kwana? Yau kwana biyu kenan bata kwana a nan. Kan shi ya dan jingina da jikin kujerarsa tare da cigaba da maganar zuci. To wai sani ma ko ta daɗe da barin kwana a nan. Sai kuma ya ajiye zuciya tare da cewa ko dai faɗin Ummi take kwana. Kai anya ko Ummi za ta bata ta kwana a side ɗinta? To ko dai faɗin Raliya take kwana. Text ya rubuta wa Ahmad, ka yi bacci ne? Ahmad da ke zaune a falo shi da Raliya suna maganar Zaliha don hango wucewarta da suka yi. Murya a sanye Raliya ta ce, to wai ko dai Ahmad Saifuddin bai san bata kwana a ɗakin ba. A jiya zuciya Ahmad ya sauke tare da cewa, ina zaton bai sani ba. Kin fa san shi da muskilanci. In kuwa ya san bata kwana a cikin to ya san inda take kwana shi yasa bai kula ta ba. Ai jiki magayi. Da sauri ya dago wayar shi, ganin Saifuddin ne ya sa shi cewa, to ina gani bai san bata kwana a ciki ba sai yanzu. Dan ga text ɗin shi wai na yi bacci ne? Ido Raliya ta zuba a fuskar wayar shi tana ganin amsar da yake rubuta mishi. A'a ban yi bacci ba, lafiya dai ko? Jim kaɗan sai ga wani saƙon. To lafiya dai zan ce, amma Zaliha na wurin ku ne? Murmushi Ahmad ya tare da cewa Raliya, zan yi maganin yarinyar nan. Sai kuma ya rubuta mishi amsa, a'a Zaliha ko bata nan. A take sai ga wani saƙon, ka sa Raliya ta dudduba nan wurin ku, ta je side ɗin Ummi ma ta duba ko tana can. Yana gama karantawa ya ce, lafiya dai kam ko? Tsaki Saifuddin ɗin ya ɗan ja, kana ya rubuta mishi. Ni ma ban sani ba ko ba lafiya ba, ina dai zargin yarinyar nan bata kwana a gidan nan. Dan tun shekaran jiya na lura babu motsinta, sannan yanzu na dudduba ko ina bata cikin side ɗin. Cikin nuna fargaba Ahmad ya ce, inna lillahi, to ina take zuwa ta kwana, ga nan fitowa. Sai kuma miƙe kalli Raliya tare da cewa, ba za ki je side ɗin Ummi ki gaya mata ana neman Zaliha, ki kuma ce kar ta nuna ta san inda take kwana, zan yi maganin ta. To ta ce tare da juyawa ta nufi side ɗin Ummi. Kana shi kuma Ahmad ya nufi ƙofar falon Zaliha, nan ya kaci da Saifuddin da ya fito. To wai ina ta shiga ne, mu fa mun dudduba wurin mu babu ita. Kai jujjuya mishi alamun shi ma fa ya dudduba babu ita. Daidai lokacin kuma Ummi da Raliya suka iso, nan fuska da suka nuna ba san inda take ba.
Ita ko Zaliya tun fito su Ahmad ta buɗe ido. Jin ita ake nema yasa ta zame a hankali ta kwanta a ƙasar kujerar fulawoyin da ke zagaye da ita. Ahmad ko yana hango ta, hakan ya sa shi cewa, za ki gane kuranki." Wai shi ya zaro ya lallatsa ya nemo lambar ya Aminu. Can cikin bacci ya Aminu ya juya shi na ta tsuwa. A hankali ya dan zare Maryam daga jikin shi. Hannu ya sa ya ɗauki wayar, lokaci ya duba ƙarfe 1 na dare. Ahmad kuma a daren nan lafiya kuwa? Sosai ya ji fargaba, kada Zaliya na can ta tarfa masa rashin da'a. Jiki na rawa ya amsa kiran cikin sauri ya ce, "Salamu alaikum Ahmad, lafiya?" Cikin nuna tashin hankali ya ce, "Ya Aminu, Zaliya ce ba mu gani ba. Mun neme ta ko ina a gidan babu ita, babu dalilinta. Kuma sai Fiddin ya ce tun shekaran jiya ba ta kwana a side ɗinsu. To sai tunanin ko side ɗin take shigowa ta kuye ko na Ummi. To shine zai sanar mana zaton shi tana wurin mu. Mun duba kaf gidan babu ita. Shine nace bari in kira ka ko ta dawo gida ne." Cikin kaduwa ya Aminu ya miƙe tare da cewa, "Zalihan, to ina take zuwa?" A taƙaice Ahmad ya ce, "To ko tana gida ne?" Rai a ɓaci Aminu ya ce, "Kai anya kuwa san ba ta gida. To ina take zuwa ta kwana? Ya haƙuri, bari in kira baba malam." To Ahmad ya ce kana ya katse kiran, sannan ya ga musu yadda suka da yayanta Aminu. Kana ya ce su shiga ciki kafin Aminu ya kira shi. Shi ko ya Aminu wani irin tashin hankali da ɓacin rai mai tsanani ne ya rufe shi. To ina Zaliya take zuwa ta kwana? Ina take tafiya ta bar ɗakin mijinta? Me haka yake nufi? Kiran baba malam yayi, bawan Allah yana zaune bisa sallah yana karatun Alkur'ani. Kiran Aminu ne ya shigo wayar shi. Hawaye ta katse bai ɗauka ba duk da ya ga Aminu ne. So yake je ƙarshen sura Ar-Rahman da yake karantawa. Yayin da wata fargaba ta rufe shi, lafiya ko kira tsakiyar daren nan? Yana zuwa ƙarshen sura kira na uku na shiga wayar, da hanzari ya amsa kiran. "Barka da dare baba malam, kai haƙuri na ta da kai daga bacci." Aminu ya faɗa a ladabce. Murya ɗan haɗa baba malam ya ce, "Aminu, lafiya ko me ke faruwa?" Cikin sanyi ya Aminu ya mishi bayanin da Ahmad ya mishi, ya ƙara da cewa, ko dai ta taho gida ne? Limshe ido baba malam yana jin wata irin suya da zuciyar shi ke yi. Me Zaliya ke nufi? Zubda mishi mutunci da kima idanun mutane ko? A hankali ya ce wa Aminu, "Aminu, bana zaton tana cikin gidana. Ba za ta zo nan ba, amma bari dai in bincika." To Aminu ya ce kana ya katse kiran. Shi ko baba malam fitowa da kanshi ya tafi lungu da sako na gidan. Ya duba ko ina kan babu ita. Ko da ya tatse mama da tambayar ina Zaliya ke zuwa ta kwana. Rantsaran tsati ta mishi akan ita bata san inda Zaliya ke zuwa ta kwana ba. A daren Aminu ya kira gogon su Maryamu da duk inda yake zaton za ta je. Ko ina sai a ce masa bata zo ba. Wannan abu yayi matuƙar tada hankalin baba malam. Ya Aminu ko ji yake in ya ga Zaliya zai kusan karya ta. Dole ya kira Ahmad ya ce, "Wallahi ba ta wurin su, amma tunda da safe tana dawowa zai zo same ta har ɗakin ta." Da wannan kowa ya koma ɗakin shi, Ahmad kuran shi kal ya san Zaliya za ta gane kuranta. Washe gari kamar yadda ta saba, suna tafiya masallaci ta koma ɗakin ta. Wanka ta da ruwan ɗumi, wai ko tsamin cizon sauran da ke jikinta zai ragu. Wanka da alwala ta yi kana ta fito ta yi sallah. Ko da ta idar askar ta yi, sannan ta miƙe ta kimtsa jikinta cikin wata doguwar riga mai ɗan karen kyau, wanda duk na kayan auren ne da mayafin shi ya ne kanta, kana ta nufi sashin Ummi. A falo ta same su dukkansu, cikin nutsuwa ta isa gaban Ummi da ke mata murmushi tare da cewa, "Gari ya waye ko diyata?" Murmushi ta yi tare da risinawa a gaban Ummi, cikin ladabi da sanyin lafazi ta ce, "Ummi, ina kwana?" Cikin kula Ummi ta ce, "Lafiya lauya bakunta." Kai a sunkuye ta ce, "Alhamdulillah." Masha Allah, cewar Ummi kenan. Hayatuddin ne gaida ta, ta amsa fuska a sake. Kana ta kalli Ahmad da ke zaune kusa da Saifuddin, bisa alamu lissafi suke yi. Cikin sanyin sauti ta ce, "Yaya, ina kwana?" A taƙaice ce, "Lafiya lau." Daga nan kuma sai ta miƙe tare da cewa Ummi, "Raliya tana kicin ko?" Cikin jin daɗi Ummi ta ce, "A'a, tana sashin ta, yau kanta ne yake ciwo." A hankali ta ce, "Ayya, ban sani ba, Allah ya bata lafiya." "Amin amin," Ummi ta ce. Kana sai ta ɗan rusunu tare da cewa, "To Ummi, bari in shiga kicin ɗin, me zan haɗa mana breakfast?" Sosai Ummi take jin daɗin yadda take sakewa da Raliya su shiga kicin tare. Gashi yanzu har tana shiga ita ɗaya ta yi musu girki. Cikin kula Ummi ta ce, "Bari in zo mu shiga tare ko?" Da sauri ta ce, "A Ummi, ki bari zan iya, ki huta." Nan Zaliya ta shiga ta haɗa musu breakfast ɗin tare da zuba na Raliya a cikin wani food flask. Ko da ta fito falo nan ta iske Ummi da kuma Saifuddin da Ahmad. Hayatuddin Kwatni ya baje akan dining, inda ya turo baki wai dan ya ce su zo su ci, sun ce ya jira Zalihan ta gama sai su ci tare. Sam shi gaba ɗaya ya kosa ya je yana tauna abincin, musamman ma da kamshin abincin ya cika masa hanci. Zaliya na fitowa daga kicin ta duba Hayatuddin, fuska ɗauke da murmushi ta ce, "Autan Ummi sarkin ci." Baki Hayatuddin ya ƙara turuwa gaba, a shagwaɓe ya ce, "Eh na ji, amma please ki ce su zo mu ci, Allah yunwa nake jifa." Ya faɗi magana yana mai shafa cikinsa, wanda har da ganin abincin ma ya ƙara masa jin yunwa. Murmushin da ya bayyana kyakkyawar fuskar ta yi tare da girgiza kanta. Ummi ce ta yi murmushi tare da duban Zalihan cikin so da ƙaunar yarinyar ta ce, "Sanda aiki, Allah ya saka miki da alkhairi, ya kuma baki 'ya'ya masu albarka wanda za su yi miki fiye da haka." Sai da kai ƙasa Zaliya ta yi tare da sakin gundun murmushi, a kunyaci murya a sanye ta ce, "Amin Ummi." Saifuddin ku a fakaice kura mata idanu, yana kallon duk wani motsinta, sosai yake mamakin ta. Har yau har yanzu ya rasa ita wace irin mutunci mai fuska biyu mai jujjuyawa tamkar hawainiya. Yadda take ta murmushi tare da sakewa da su, tana yin komai tamkar wata wadda take son zama da su da gaske. Shi mamakin ta ma yake, ta wani irin sakewa sai ka ce ba ita suke ta gantalin nema ba jiya. Kawar da kansa ya daga kallonta tare da mai da hankalinsa ga laptop ɗinsa, wanda a zahiri laptop ɗin yake kallo, a baɗi ne ko fuskar ta yake kallo ta cikin madubin system ɗin. Rintsa idanun shi a hankali tare da sauke na nauyin ajiyar zuciya. To ina take zuwa ta kwana, da su waye take kwana, me take aikatawa inda take kwana? Haka yaji waɗannan tambayoyi sun cika mishi zuciyar shi da ke cike da azababban kishi. Gaba ɗaya ya rasa wani irin kishi Allah ya ɗora mishi a kanta. Ji yake tamkar zai faɗi ya mutu dan bakin ciki. Ahmad ko duban ta ya tare da sakin murmushi, cikin ransa ya kwafa a hankali ya ce, "Zaki sani ne yarinya." Duba Ummi Zaliya ta tare da ɗan risinawa cikin nutsuwa ta ce, Ummi, bari na kai wa Raliya abincin ta tunda ba ta jin daɗi, na san ba lallai ta samu fitowa ba. Sosai Ummi ta ji daɗin kulawar da Zaliha ta nuna ga Raliya, amma sai ta ce, "A Zaliha da kanki, ba za ki bari Hayatuddin ya kai mata ba?" Murmushi Zaliha ta yi tare da cewa, "Ba komai Ummi. Kin ga Hayatuddin ya ce ba zai iya komai ba sai ya ci abinci. Ina ga ba zai iya matsa akan dining ɗin ba ba tare da ya loda wa cikinsa abinci ba. Kin san shi a cici ne ka zabbin ni." Zaliha ta faɗa tana kallon Hayatuddin. Ba iya Ummi ba ta Ahmad sai da ya ɗan yi murmushi da sunan da ta kira Hayatuddin da shi. A cici ka zabbin ni. Ummi ce ta ce idan ta kai wa Raliya abincin ta dawo su ci abincin. Nan ta ce za su ci da Raliyan a can. Ko da ta karasa ɓangaren Raliyan a kwance ta iske ta. Nan ta shiga ɗan kimtsa mata ɗakin. Daga nan kuma ta zuba musu abincin inda suke ci suna hira ita da Raliyan. So sai Raliya ta sake da ita har ta ji ciwon kan nata ya sake ta. A can gidan Bawa Malam kuwa tuni Bawa Malam ya kira Habu inda ya ce je gidan Zaliha ya taho masa da ita. Ba ɓata lokaci ko ya Habu ya shiga cikin motarsa. A ƙofar gida ya fakin ɗin motarsa inda ya nokin ɗin gate ɗin gidan. Mai gadi ne ya leƙo tare da buɗe masa. Duban mai gadin ya Habu ya tare da basa hannu suka gaisa. Daidai lokacin kuma Ahmad ya fito daga faɗin Ummi zai yi nasa sashin. Ganin ya Habu ya sanya shi ƙarasuwa wajen da ɗan sauri. Ya ba wa ya Habu hannu suka yi musabiha. Ko da ya Habu ya gaya mishi saƙon Bawa Malam, Ahmad ne masa jagora har zuwa faɗin Ummi. A mutunce suka gaisa da Ummi, bayan sun gama gaisawa ne yi musu bayani cewa ba Malam ne turo su akan cewa ya tafi da Zaliha. Aiko sosai zuciya Ahmad ta fes. Ummi ce ta ce da Hayatuddin ya je ya kirawo Zalihan, don kuwa har yanzu tana faɗin Raliya. Ko da Hayatuddin ya je faɗin Raliya nan ya iske suna ta hira, shaida mata kiranta da ake yi yayi. Anti Zaliha, ya Habu yana falon Ummi ya ce ki je. Cikin tsoro da fargaba ta ce, "Ya Habu kuma shi da waye?" Murmushi Hayatuddin ya tare da cewa, "Ya Habu fa na ce ba dudu ba. Shi kaɗai mu ne ya zo. Kin ga ya ce ki sauri gida za ku je tare." Ululul cikin Zaliha ya ba da sautin murɗa a take cikin ta ya ɗoro ruwa. Nan ta cika da fargaba haɗi da tsoro. Cikin tankwashe wuya ta kalla Hayatuddin tare da cewa, "Please je ka ce baka ganni ba." Sosai suka cika da mamaki. Kai Raliya ta ɗan sunkuyar dan kar dariya da ke son kuɓuce mata ta bayyana a fuskarta. Cikin mamaki ta ce, "Ya kuma zai je ce ba kenan bayan kuma gaki?" Kwaɓe fuska ta tare da cewa, "Eh, ya je ce ina bacci to." Sosai tsoron ta ya bayyana a fuskarta. Ganin haka ya sa ya koma falon Ummi ya faɗi cewa bai ganta ba. Hararar da Amir ya watsa mishi ne ya sa shi faɗin gaskiya inda ya ce, "Ta ce na ce ban ganta ba, ko kuma in ce ta yi bacci." Nan fa Habu ya cika da mamaki take kuma jiransa ya ɓaci. Nan fa Habu ya cika da mamaki take kuma jiransa ya ɓaci, ta tabbata mana gaskiya kenan. Sake tura Hayatuddin din ya akan ta zo. Nan ma Hayatuddin ya ƙara dawowa ya ce ta ce wai ba ta nan. Haka aka yi juyin duniya akan Zaliha ta zo amma ina sam ta ki zuwa. Daga ƙarshe ma ɗakin Raliya ta gudu ta ɓuya. Rai a ɓace ya Habu ya fito ya bar gidan. Yana zuwa gida ya iske ya Aminu da Baban Malam a zaune, cikin ƙunar zuciya ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa wa Baban Malam. Sosai ya Aminu ya hasulu, gaba ɗaya jikin shi rawa ya ɗauka saboda matsanancin ɓacin rai da zafin zuciya irin nasu na sojoji da kuma Fulani. Ji yake muddin ga ta gashi zai karya mata kafafuwa ya ga gobe da wani sahun za ta je yawon. Me Zaliha take son mai da su ne? Me take nufi da su? Wai ko dai gani take tafi ƙarfin su ne? Miƙewa ya tare da cewa bari in je in taho da ita. Kai Baban Malam ya gida mishi dan fitina Zaliha tana tafasa mishi zuciya tana gab da ƙure shi. Ahmad na zaune a falo suna mamakin hali irin na Zaliha, sai ga kiran wayar ya Aminu ya shigo wayarsa. Dauka yayi ko gaisa ya Aminu bai bari sun yi ba, ya ce da Ahmad din yana ƙofar gida. Cikin jin daɗi Ahmad din ya sanar da su Ummi da Saifuddin, sannan ya fita ya shigo da ya Aminu. Gaisawa suka yi sannan Ahmad din ya dubi Saifuddin. Cikin nutsuwa ya Saifuddin din alama da cewa ya haƙuri za su tafi da Zaliha. Ba malam ne yake neman ta. Cikin nuni Saifuddin ya ce ba komai, dan shi kanshi yana cike da sansanin ina take zuwa ta kwana. Shi ko ya Aminu kai tsaye kawai cewa ya nuna masa ɗakin da Zalihan take. A bashi izinin shiga za ta fito. Nan Ahmad mugu ya ce ba komai. Ya Aminu ai kai ba bako ba ne. Ina ɗakin Raliya, mu je in nuna maka ɗakin. Cikin zafin jini ya Aminu ya bayan Ahmad da ke ta dariyar zuci. So yake a daka min shege yarinyar nan mai ladabin kura. Zaliha na rakuɓa a jikin bango suna magana da Raliya sai gani ta an turo ƙofar ɗakin. Ko da ta kai duban ta ga ƙofar ko sai da numfashin ta ya kusa ɗaukewa, ganin ya Aminu a bayan Ahmad, san bata tsammaci ganin sa ba. A ruɗe ta soma ƙoƙarin guduwa, ta kuɗe ya cafko ta tare da wanka mata wani irin gigitaccen mari wanda ya sanya ta saki wata irin razananniyar ƙara. Take ta soma ƙoƙarin shiɗewa, a harziki ya Aminu ya ce, "Wato har kin yi girman da baba malam zai aiko kiran ki zuwa ko? Wuce mu je ku na kakkarya ki a nan wajen, mahaukaciya kawai. Mu je yau sai kin gaya mana gidan uban wa ke zuwa ki kwana." Cikin ɗibo cewa Zaliha ta wuce gaba, tare da fara tsalle tana yarfa hannu, cikin kukan gano yau sai dai buzunta, dan ta lura zargin yawo ya Aminu da sauran ƴan uwanta suke mata. Jinya ya yarfa mata wasu tagwayen marukan tare da ce mata, "Gidan uban wa ke zuwa ki kwana? Wato mu zaki mai da sakar garu ko? Wato yawon lalata kike son koya ko?" Wani irin tsalle ta ringa yi tana yarfa hannu cikin tsananin kuka da tsoro ta ce, "Wallahi ya Aminu ba yawon lalata nake yi ba, a cikin gidan nan nake kwana, cikin gadin nake kwana, wallahi bana fita ko ina, wallahi bana fita ko ƙofar gidan." Ummi kam da ke falon ta jin kukan Zalihan ne ya sa ta saurin juyawa ta kalli Saifuddin da ke kallon ta tace, "Kai Saifuddin, dukan ta fa suke yi, kada ka bari su tafi da ita za su illata ta. Wannan soja ne fa ya saba dukan gara dai kai illata min yarinya mai biyayya." Kai ya jujjuya mata tare da haɗi hannun shuri ɗaya, ya mata alamun dan Allah kada ta fita, ta bar su tafi da ita. Shi ko ya Aminu a zafafe ce, "Ba za mu tafi gida ba, ni zaki wa bayani ba." Da sauran sauran gudu gudu ta yi hanyar fita, kana shi ko ya biyo bayan ta. Suna karasawa wajen mota sai buɗe tare da hankaɗa da ciki. Ransa a matuƙar ɓace ya ja mota suka bar gidan. Gudu yake sosai, hakan yasa cikin mintuna kaɗan suka iso GRA. Yana gama daidaita fakin ɗin motar ya fito tare da zare bel ɗin wandonsa. Ƙofar da take buɗe tare da fusgo ta waje, ne ya shiga zuba mata bel ɗin a jikinta.
Kuka da ihu mai firgitarwa Zaliha take tare da gudu ta nufi cikin gidan. Kai tsaye ɓangaren baban nata ta nufa. Tana shiga ta faɗa bayan mami da ke tsaye a cikin falo. Gefe kuma baba malam ne a zaune, sai kuma ya Ahmad da kuma mama wanda ta cika ta yi fam. Kiris take jira ta fashe ta tarwatsa musu buhun bala'i. A arziki Aminu ya shigo cikin falon, ganin haka yasa Zaliha yin tsalle ta faɗa jikin ya Ahmad ɗinta. Kankame sa ta yi kam tare da ɓoye fuskar ta a kirjinsa. Kuka take sosai kamar ranta zai fita, dan sosai tsutsula mata bel ɗin. Ya Aminu na ƙoƙarin ƙara mata wani dukan ne Ahmad ya girgiza masa kai, alama ya fatta haka nan. Da kira Ahmad ya lallashe ta ta yi shiru. Nan ba malam ya tambaye ta ina take zuwa da bata kwana a gidan aurenta. Cikin matsanancin kuka tare da tsoro murya na rawa take cewa, "A gadin nake kwana ba malam, wallahi ko ƙofar gidan ban taɓa fitowa ba. Wallahi ba malam, babu inda nake zuwa, a cikin gidan nake kwana." Sosai suka sha mamaki, amma sanin halinta da taurin kai irin nata yasa suka yadda cewa za ta iya aikata hakan. A hasala Habu ya ce, "To me yasa ba za ki kwana a cikin ɗakin ki ba? Ko na aka nuna miki aka ce nan ne ɗakin kwanan ki?" Kai ta jujjuya cikin tsananin tsoro, dan a duniya Zaliha ba ta son abin da zai taɓa mata lafiyar jikinta. Murya na rawa ta ce, "Ni tsoron shi nake ji, shi yasa nake fita waje." Kai kawai ba malam ya jujjuya, dan har ga Allah shi ya yarda Zalihan tsoro take ji, dan ya san ta matsoraciya ce, ba ta son abin da zai taɓa lafiyarta. Kana kuma duk mace budurwa akwai tsoron namiji a ranta, musamman in an ce mijinta ne. To fa akwai wannan tsoron da taraddadin haɗuwar farko da na biyu, wasu amma da na uku. Wannan tunanin ya sa ba malam ya mata faɗa tare da nasiha, haka ta yi kuka har ta gode wa Allah. Mama ko yau saboda tsananin ɓacin da take ciki kasa cewa komai ta yi. Tuni ma ta bar musu falon, dan in ta tsaya za ta iya dannawa Aminu da ya kan mata ya ashar, babu ruwanta da surkuntaka. Nan take wa malam ya sa mami ta shirya, inda ta ɗauki Zaliha ita da ya Aminu suka mai da ita gidan Saifuddin. Har gaban Ummi suka kai ta, nan suka yi Ummi bayanin cewa wai a gadin take kwana. Nan suka yi ta ba wa Ummi da shi Saifuddin ɗin haƙuri. Suka sa ita ma ta ba su haƙurin, nan su Ummi suka nuna cewa ba komai ya wuce. Sosai Ummi ta ji tausayin Zalihan ya kama zuciyarta, dan kallo ɗaya zaka yi mata kasancewa an dake ta, dan ga jikinta ne duk yayi wani iri. Sam Ummi bata ji daɗin hakan ba. Nan su mami suka kai Zaliha a ɓangaren ta, sannan suka ƙare mata nasiha, daga haka suka bar ta, inda ta kwanta tana mai da numfashinta. Sosai take jin wani irin tsanin Saifuddin na ƙara ninkuwa a cikin zuciyarta. A yanzu tana jin za ta iya masa komai don bakanta ransa, domin akan sa ne ake mata irin wannan azabar. Haka nan dai ta wani kuka, da yamma Bilkisu ta zo nan ta ƙara zuga ta. Haka ma mama ta kira ta ta zuga ta, wai me take jira da gidan tunda ba gidan ubanta ba ne, to ta ba musu gidan mana. Kada kuma ta bari wannan da ƙasashen ya raba ta da budurcinta. Har da cewa ta kwana duk inda take so, amma dai ta kare budurcinta. Ko da dare kamar kullum na ta kwana cikin gadin din, shi ko Saifuddin yanzu abin nata ma dariya yake bashi. Dan in gari ya waye ta fito kamar ba ita ba. Shi da kanshi ya yadda tana son ƴan uwan shi da ummin shi. Yau kwana 3 da faruwar abin, wanda ya daidai da cika kwanaki 10 da ta yi a gidan. Da yamma Adda Rahama ta zo, duk da Raliya ta sanar mata komai, amma sai take ga kamar sharri suke wa Zaliha, da yadda take nuna musu so da kulawa. Ita ko Zaliha har ga Allah har cikin ranta take son kowa na ahalin Saifuddin, ita dai shine ba ta so. Bayan an yi sallar isha ne ya Ahmad da Anti Libna suka zo gidan dan sallama da Zalihan, don gobe za su koma Abuja. Falon Ummi suka fara zuwa suka gaida ta, kana ya Ahmad ya ba wa Ummi haƙuri akan ƙuruciyar Zaliha. Cikin jin daɗi daga ganin dattakon yaran Ummi ta ce, "Insha Allah ba komai, yarinta ce." Daga nan Saifuddin ya musu jagora har zuwa site ɗinsu. Sai dai kafin masu iso tuni Zaliha ta tafi makwancinta. Ko da suka duba ba ta nan, sai Saifuddin ya sanar musu inda take. So sai ranya Ahmad ya yi matuƙar ɓaci. Anti Libna ce ta je cikin gadin ɗin ta ritsa ta. Amma ta sha jinin jikinta ganin yadda Anti Libna ta haɗe mata fuska. Ganin ya Ahmad ɗinta ne ya sa ta yi saurin ƙarasuwa cikin falon gefen shi ta zauna, tare da manna kanta bisa dantsan hannun shi, kawai sai ta saki kuka. Abin mamaki sai ga Ahmad ya fara rarrashin ta. Nan yayi ta lallaba ta da mata nasiha da alƙawarin abubuwa masu daraja a rayuwarta. Yace, "Ni dai fata na da roƙona a gare ki kawai ki yi wa mahaifinmu biyayya. Ki zauna ɗakin mijinki, ni ko babu abin da bazan miki ba. Amma fa muddin kika saba wa umarnin baba malam, Zaliha ki mance cewa na san ki kin sani. Ki daina kwana a wajen nan cikin ciyayin nan. Zaliha, da me na rige ki? Me ban miki ba na kayan ɗaki? Ki gaya min in akwai abin da ban miki ba in miki shi." Cikin share hawayen da ta ce, "Kamun komai ya Ahmad, na gode." Kai ya jinjina tare da cewa, "To ki zauna ɗakin mijinki, ki mishi biyayya, ki bashi duk wani haƙƙin shi da ke kanki." Kai ta gyaɗa mishi a ranta ko cewa take, "Kai haƙuri Ahmad, ba zan iya ba." Da haka dai suka sallame ta suka tafi, inda Saifuddin ya musu rakiya har bakin motar su. Nan ya Ahmad din ya ƙara bashi haƙuri. To ran da dai Zaliha a falonta ta kwana, dan yanzu ta yi shirin fara tarfa mishi rashin mutuncin da a cewa ta siyasa ke da wani ma bai sani ba. Sai dai kafin ma ya dawo daga rakiyar siya Ahmad ta bingire ta yi bacci saboda sanyin AC da kamshi da tsaftar falon. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kawo kashi na 36. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.